Ta kashe mijinta a garin Kaduna a cece kucewar kayan abinci. Aisha Humaira ta kai ziyara gidan yari yayin fito da mutanen da suka yi ƙananan laifi. Masu sauraro, da sai ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin kan yadda Aisha Humaira ta fito da mutanen da suka yi laifi ƙananu. Jarumar Kannywood wadda aka fi sani da Aisha Humaira ta je gidan yari ta fito da mutanen da suka yi ƙananan laifi. Matar da ta kashe mijinta, kotu ta yanke mata hukunci na kisa ta hanyar rataya. Yayin da ba a yi sati 2 da ɗaura musu aure ba, ta zare wuƙa ta bubbuga mai a cikinsa. Da mijin nata ya sheƙa har lahira. Kotu kuwa ta yanke mata hukunci bisa laifukan da ta aikata na kashe mijinta. Dama an ce mata su dinga kai zuciyarsu nesa akan majajensu. Wani mijin in ya miki magana, ki dinga daina zumburo mai baki saboda kin ga mijinki ne. Amma da yayanki ne ai ba za ki mai haka ba. Fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Humaira ta kai ziyara gidan yari yayin fitowa da wasu shaƙiƙai kuma jaruman Kannywood kamar mutum 15 da kuma wasu wanda suka yi ƙananan laifuka. Katangar gidan yari ta rushe, Aisha Humaira ta ba da maƙudan kuɗaɗe domin a gyara katangar. Matar da ta kashe mijinta kuwa, kotu ta yanke mata hukunci ta hanyar rataya. Masu sauraro, ku danna subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar da ta kashe mijinta a garin Jigawa yayin cewa akan kayan abinci suka yi cece kuce. Kan ya ce zai fita ya je ya siyo mata abinci, ta zare wuƙa ta bubbuga masa har sau uku, yayin da kotu kuwa ta yanke mata hukunci. Aisha Humaira ta fito ta tattauna da mutane kuma tana ba wa mutane haƙuri akan su dinga kai zuciyarsu nesa, bare ma mata suna kashe mazajensu kamar wata akuya suka kama suke yankawa. Yayin da Aisha Humaira ta ƙara da cewa duk wata mace sai ta yi haƙuri a gidan mijinta, in ba haka ba a rayuwa ko za ta yi ta sa ita. Kamar wannan baiwar Allah ta kashe mijinta, kotu ta yanke mata hukunci bisa ta hanyar rataya. Masu sauraro, anan za mu dakata da ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo. Ku danna mana subscribing da alamar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.